Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Darasinmu na yau zan koyar da mu yadda za ka share account na Facebook naka kwata-kwata, ta yadda ko da a ce mutum ya shiga ya yi tapping naka, ma'ana ya neme ka, ba zai iya ya gan ka ba. Ko da a ce ko kai karan kanka ne ka karɓa wani waya ka shiga ka je ka nema, ba za ka kalla ba. Bi ma'ana ka goge shi kwata-kwata kenan. Ko kuma mafi yawancin mu waɗansu lokutan za ka kalli mutum yana amfani da account na Facebook guda biyu ko uku, sannan kuma yana so ya share sauran ɗin wanda baya amfani da su sosai. To insha Allah da zarar ka kalla wannan bidiyon nawa, wato ainihin za ka ga yadda za ka share waɗannan sauran account naka ɗin waɗanda ba ka amfani da su sosai. To amma kafin nan ku danna min alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun shirye-shirye da zarar na sauƙi. To me za mu yi? Yanzu abu na farko da za ka yi a nan shine sai ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka kamar haka. Misali, ga application na Facebook namu, sai ka shiga. Bayan ka shiga application na Facebook naka kamar haka, zai kawo maka wannan zaɓin. Zai kawo maka wannan fuskan kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku a sama. Ga su nan. Waɗannan madannan guda uku. Bayan ka zo ka taɓa wannan madannan guda uku, zai kawo maka wannan fuskan kamar haka. Yawwa, irin yadda kowane wato ainihin fiskan Facebook yake kawowa. Sai ka jawo ƙasa a hankali. Sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta setting and privacy. Sai ka taɓa. Bayan ka taɓa inda aka rubuta setting and privacy nan, sai ka zo nan inda aka rubuta setting, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa inda aka rubuta setting, sai ka jawo ƙasa a hankali. A hankali za ka tafi, kar ka yi sauri. A hankali. A hankali. Sai ka zo nan inda aka rubuta account ownership and control. Ga shi nan, bari nuna mana shi. Nan kenan. Sai ka zo nan inda aka rubuta account ownership and control, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, zai kawo maka waɗannan zaɓukan guda uku. Sai ka zo wannan na tsakiya inda aka rubuta activation and delete and deletion, sai ka taɓa. Yawwa, bayan ka taɓa zai kawo maka waɗannan zaɓukan guda biyu. Abu na farko ana haka: deactivating your account is temporary your account. Yawwa. Yawwa, zai rubuta ga abin da suke faɗa nan shine deactivating your account is temporary, your account will be disabled and try and your name and photos will be removed. Ma'ana abin da suke faɗa nan shine za ka share wato ainihin account naka na Facebook, amma na temporary, na ɗan wani lokaci ne kaɗan, ta yadda za ka iya ka dawo da shi, ta yadda za ka iya ka dawo da shi duk lokacin da ka buƙata, na ɗan wani lokaci ne. Sannan kuma za ka iya ka yi amfani da wato ainihin messenger ɗinka ta yadda za ka iya ka tuttura mutane saƙo, za ku iya ku yi hira. Sannan kuma za ka iya ka dawo da wato ainihin account na Facebook naka duk lokacin da ka buƙata. Wannan zaɓin kenan na farko kenan. Ga shi nan, bari nuna mana shi. Wannan zaɓin. Wannan zaɓin na farko. Za ka iya ka dawo da shi duk lokacin da ka buƙata. Wannan kenan. Idan muka zo wannan, idan muka zo kuma, idan ka zo ƙasa kuma, ma'ana a wannan zaɓin na wato ainihin na biyu, wannan kenan. Idan ka zo nan to za ka share account na Facebook naka ne kwata-kwata, ta yadda babu yadda za ka yi, babu yadda za a yi ka dawo da shi. Haka delete account. Delete your account is permanent when you are delete your Facebook account. Idan ka shiga nan, ka riga da ka share account na Facebook naka ne. Ko da a ce mutum ya yi tapping naka, babu yanda za a iya kalle ka, sakamakon an riga da an share wato ainihin account na Facebook naka. Sai dai ka buɗe wani sabo. To ta haka ne ake bi a wato ainihin a share account na Facebook kwata-kwata, ta yadda babu yanda za a yi a sake ganin ka ko da a ce an yi tapping naka. Ni yanzu abin da ya sa ba zan danna ba, saboda gaskiya ni yanzu bana da buƙatar share wato ainihin Facebook ɗina. To amma idan kai kana so ka share account na Facebook ɗinka, za ka iya ka shiga sai ka gwada. Zarar ka danna, ka riga da ka share account na Facebook ɗinka kenan. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da mu. Inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu.